Shi yasa Allah ta'ala ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina, sai mun tambayi waɗanda aka aika manzanni zuwa gare su, kuma su ma ma'aikan sai mun tambaye su. Saboda sai an tambaye ka game da ainihi annabi daga cikin annabawa, saƙon da ya kawo ma wani ka riƙe ciki, kowa sai Allah ya tambaye shi. Saboda mu zan kirke karatuttuka na sanin Allah subhanahu wataala, mu zan kirke su, kuma aiki da su shine zai baka damar kai ba da amsa ranar alkiyama aka tambaye ka. Eh, ba wani abu ne da za ka riƙewa ba, kai da ka zama ƙasa kwankwamar gaba ɗaya mai riƙewa duk ta kwance ta zube gaba ɗaya. A aikin ka ne dama yana rubuce wurin Allah, ba za ka ba da hiye da abin da ka aikata a rayuwarka ba. Shari'a Allah shi yasa da sauri za a kare ta, ba irin ta duniya ba ce kai taba alƙalai wahala. Amma tambaya ka ba da amsa 10, alƙali na yana ta abin nan tattalar dokar da ya kamata, amma tun da kari na mutane kana taba mutane wahala. Tambaya ake ma 10, amma kowace amsa da kowace tambaya da amsarta. Kaga ai ka ba shari'a wahala. To ranar alkiyama babu wannan, domin gaban Allah ne yake. Yawwa, ba lauya, ba wani lauya tsakanin ka ne da Allah. Zala ya ce babu wani mutum cikin ku ba ce sai Allah ya mashi magana gaba da gaba, kuma babu wanda zai gaya ma ga abin da Allah ya ce to kai me kace. Magana ce kai tsaye daga Allah zuwa gare ka. Don kuma da an tambaye ka zaka faɗi kawai abin da kai, abin da aka rubuta maka cikin kundinka ba za ka ƙara ba za ka rage ba. Tsare ki. Na'ura ce ta sarautar Allah. Daidai da abin da ka yi rayuwarka duniya shi ne za ka faɗi. In ka yi na ƙwarai duk za ka faɗi ga yanar rubuce, in ka yi na banza duk za ka faɗi ga yanar rubuce. Ba irin na duniya ba ne. Ta saboda haka wannan tambaya ta biyu, wato tambaya ce wadda a cikinta akwai tabbatar da annabcin annabawa. Mai za a jabtul mursalina, ma'ana wace amsa kuka ba manzannin da Allah ta'ala ya turo muku, kuma yaya halin ku ya kasance tare da waɗannan manzanni na Allah subhanahu wataala. Irin yadda za a tambaye bawa idan ya kwanta cikin kabarin shi, man rabbuka, wane ne Allah mahaliccinka, man nabiyuka, wane ne annabinka, ma dinuka, menene addininka. Mumini zai tabbatar da cewa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, saboda haka ya rayu. Wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu, mumini zai tabbatar da cewa lalle annabi Muhammad bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Kafiri kuma wanda bai rayu ba da haka, shi kuma zai zange cewa ha ha la adri, yana buɗe baki yana ban sani ba, ban sani ba. Kuma haka ne, saboda ba a kanta ya rayu ba, ba zai ba da amsa a kanta ba. Kuma kaga amsoshi ne masu sauƙi. Wane ne Allah mahaliccinka? Kaga amsa ce mai sauƙi yayi, ba ta da wani wahala. Waye Allah mahaliccinka? Sai dai matsalar mu ko yau duniya tun kayan ma mu ta yi lahira, waɗannan tambayoyin wallahi mutunan da za su gagara Allah kada sai ya kasu. Tun nan ma duniya, tun muna ganin junanmu, bare can da kai da mala'iku ne. Allah bakin masallatanmu da yawa da za ka tsaya kai mutane waɗannan tambayoyin, mutane da yawa ka ce duk wanda bai ba da amsa ba ba ya hita. To wani sai dai ta roƙonka da Allah ka bar ni hita. Tambayoyi ne yan kaɗan guda uku: bar rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Saboda galibi mutane suna sauraron karatu, hankalinsu ba wurin karatu yake ba. Duk karatun da ake, duk shekarun da za ka yi gaba ɗaya, duk za a taƙaice ma shekarun da kai cikin musulunci, cikin addini, cikin bautan Allah, cikin rayuwar duniya, ka faɗi wane ne Allah. Duk shekarun da kai baka san Allah ba. Wane ne annabinka? Haka ne muna. Yanzu mutane da yawa in ka ce musu za su yi ta daga masallaci, da Allah zana maka annabi biyar cikin annabawa Allah, sai ga ya zama aiki. Annabi biyar, kan Allah shekarar ka 55, 60, Baya baya 40, 35, abubuwa nawa ka riƙe makanka, kuma ba dole ba ne a kanka, ko baka da komi cikinsu, baka da amfanin duniya balle na lahira a ciki. Su kuma waɗannan maimakin ka zaki riƙe makanka. Kai duk annabawan da Allah ya faɗi cikin Qur'ani, matsayinka na musulmi mai sallah kullum guda biyar, ya dace a ce ka riƙe su guda 25. Kuma sunayensu sunaye ne ba wasu baki ba, sunaye ne duka sunan cikin mutane. Annabawan Allah gaba da akwai sunayensu duk, kuma ka san mutane masu wannan sunayen. To akwai wata wahala ciki? Ba wasu sunaye ne masu wahala. To sunaye masu wahala ma ka riƙe. Ka riƙe Ronaldinho. Da Allah, Ronaldinho da yake da Ibrahim, da yake da Isa, da yake da Musa. Ka riƙe Lionel Messi. A wannan duk na mene ne? Duk sunaye ne masu wahala. Ka riƙe Beckham, ka riƙe wane ne, duk ga su nan wahala ke gare su. Duk nan garin ba mai wannan sunayen, amma duk ka riƙe. Amma watakila annaba Allah nan cikin uwayenka da kakanninka da yan uwan babanka da akwai, cikin gidanku akwai su da yawa, cikin famanku akwai su da yawa. To jama'a, ya kamata mu shirya ba. Tun nan duniya ma muna cikin hayyacinmu, ɗan adam ɗan uwanmu zai tambaye mu waɗannan ba mu sani ba, ina mun kwanta kabari dada. Mu shirya. Wannan tambaya dole sai an yi ta. Gashi Allah ta'ala yana cewa ma za ajabtumul mursalin. Nan wa gaba ɗaya saƙon manzannin wa ake tambaya kuwa. Shi kuma cikin kabari tambayoyi ne za a ma yan kaɗan. Idan ka amsa su, to waɗancan masu yawan da za ka amsa, saboda kansu ka rayu, su ne jininka, su ne namanka. Da haka ba za su baka wahala ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kenan kafiri baya da amsa, baya wata amsa da zai ba Allah subhanahu wataala, saboda ba haka ya rayu ba. Domin duk wanda ya kasance a cikin wannan duniya yana makahu, haka zai tashi ranar alkiyama makahu. Wa man kana bi yadi ama fa fil akhirati ama wa adallu sabila. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kasance makahu a cikin wannan rayuwar ta duniya, to ranar alkiyama ma makahu zai tashi, kuma sai yayi kowa bace ma hanya Allah. Kaji, Allah ya kiyaye. To shi yasa Allah ta'ala ce fa'amiyat alaihimul anba, sai labarai su bace musu, su makance musu dada. Yau mai din a wannan rana, fa hum la yatasaaluna, saboda su ba za su tambayi juna ba. Ma'ana hujjojin da Allah ya tambaya su.